Sannan wajen ibada, Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi riga ya yi fifiko, ilimi ya yi fifiko, kuma wahayin ma shi ake wa alaihi salam. Saboda ka babu wani mutum a wannan lokaci da yake ganin zai iya kafaɗa da kafaɗa da Annabi alaihi salam, kuma sun ga abin mamaki. Shi yasa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu duk garin da ya je kai musulunci sai ya ce da su, ku musulunta ku fi mu, saboda mu mun ga abin mamaki daga Annabi alaihi salatu wassalamu wanda ba yanda za a yi dole sai mun miƙa wuya. Ko ba da baka ga wannan ban aka gaya muku ka yadda imani ne tsantsarsa. To shine tafawuq ruhi. Annabi alaihi yana da fifiko. Akwai lokacin da ya taho yana tafiya alaihi salam akan taguwa, sai gengedi ya ɗauke shi. Tana tahowa akwai wata ringijejiyar bishiya a hanyar, tana zuwa daidai, yana zuwa daidai gurin, ana zuwa daman goshinsa mai albarka alaihi salam shi zai bugi wannan bishiyar. Kafin ya ƙaraso sai bishiyar ta dare ta wanka ƙofar gari kawai, sai abin nan ɗin ta wuce ta gurin. Yana nan a Madina in ka kusa da Quba, gurin yana nan ana ce shi Ranuna, sai ta buɗe kawai ya wuce. Ta ga wannan tafawuq ne ruhi, yana da ɗabi'a ko kuma fifiko da Allah ya masa ta kowace fuska. Akwai matar da ɗanta ya shekara wajen 17 amma baya magana, baya magana. Sai ta kashi ta ce, ya Rasulullah, wannan yaron bai taɓa magana ba, ban san ya yake ba. Sai ya kalli yaron sai ce da shi, man ana, waye ni? Iya kalmar da yi masa kenan a wannan ranar yaron tun ƙabilarsu gaba ɗaya ba a sami fasahar sa iya magana ba. To tafawuq ne Allah ya ɗaga annabi sun babu wanda yake jin zai iya riskarsa alaihi salam. Rijiya in ta zama ruwan zartsi, in ya tofa yawo a ciki shikenan sai ta zama ruwan daɗi garanda alaihi salatu wassalam. To da dai abubuwa ga sunan manya-manya da yake da su alaihi salam. To wannan shine sirrin shigar aikensa cikin mutane, saboda babu wanda yake jin zai iya riskarsa, ba wanda yake jin zai iya tadda shi. Daman tarbiya tana shiga ne ta wanda yake na ƙasa, ina jin ba zai iya riskar na sama ba. Shi yasa za ka ga 'ya'ya da iyaye, ina son mu lura, idan yaro yana ƙarami ya fi jin, ko yarinya ya fi jin zancen mahaifinsa da mahaifiyarsa. Amma idan yana ƙara girma yana ganin ya yi kafaɗa da kafaɗa da mahaifi, yar ta yi kafaɗa da kafaɗa da mahaifiyarta, jin magana tana raguwa. Saboda me? Saboda suna ganin da kaɗan aka fita ko da kaɗan aka fi shi. To wannan shine maganin tarbiyya, wanda kake wa tarbiyya ji har abada ba zai riske ka ba. To Annabi alaihi salam wannan shine siffa ta farko da Allah ya masa, wanda sakonsa ya shiga cikin mutane. Sannan siffa ta biyu, hasanul ada. Annabi alaihi yana da kyakkyawar hanya wajen isar da sako, babu gaganiya, babu tada hankali, ta hanyar hikima, a hankali a hankali a hankali a hankali, da farin ciki da ƙauna zai isar maka da duk abin da Allah ya aiko shi alaihi salatu wassalamu ya aiko. Akwai kyawawan halayen da babu yadda za a ce ka kushe. Amma idan aka ce wani yana ɗauke da alkhairi amma ko ba shi da ɗabi'a mai kyau, an zo kusa da shi wahala ake sha a wulaƙanta. Da dama mutane za su ce in dai alheri ta gurin wane ne to ba na buƙatarsa, ba za su karɓa ba. Amma saboda haka Annabi alaihi wannan ita ce sifarsa ko kuma wato hususiyarsa ta biyu dangane da isar da saƙonsa alaihi salam. Sannan abu na uku shine al-ihtimam. Annabi alaihi salam yana da kulawa. Dukkanin sahabban sallallahu alaihim Annabi alaihi ya kula da su, ya damu da su sosai. Idan an zo gurin zama wajen fuskantar su da buƙata ko wajen magana, babu wanda yake jin wani ya fi shi. Kowa yi magana zai fuskance shi kai tsaye ya kuma saurare shi ba tare da ya kau da kai ba, ko kuma ya kula da wane baya kulawa da wane baya wannan. Fuskantar su yake gaba ɗaya, amma a daraja sun san wani ya fi wani. A gurin zama ma kowa yana da nasa, wannan daban. Amma wajen yin mu'amala Annabi alaihi salam ya daidaita su, ba wanda zai ji a ransa ni Annabi alaihi salam bai ɗauke ni komai ba, ya ɗauki wani komai. To wannan ihtimam, duk abin da yake da shi na alheri ƙoƙari yake yana ta kulawa da su cewa wannan abin ya zama ya shige su, sun same shi. Abu na huɗu shine tatabbu. Annabi alaihi salam yana da bin diddigi. Duk abin da ake yana bi daki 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 daki, iga ya mun da ya ce din haka ike, kazan da ya koya haka ike, yana bi.
An yi daidai ko ba a yi daidai ba, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, an yi daidai ya tabbatar, in ba a yi daidai ba ya kuma ya yi gyara. Akwai lokacin da ya koya wa wani sahabi addu'a ta kwanciyar bacci, da ya zo ya ce wani biyi kallazi arsalta, shi sahabin sai ya ce wa rasuli kallazi arsalta, sai ce a'a, wani biyi kallazi arsalta zaka ce, nabi kallazi arsalta, annabin da ka aiko. To haka yake bi alayhi salatu wassalam ya musu gyara. To sai abu na biyar nasa alayhi salatu wassalam shine qiyada, jagoranci. Annabi alayhi salamu ya san jagoranci. Ma'anar jagoranci shine ka san ɗabi'un wanda kake wa shugabanci. Annabi alayhi salamu ya san mai haƙuri a cikin al'ummarsa, a cikin wannan wanda ya zauna da su sabai ruwanullahi alaihim, ya san wato gwargwadon zurfin haƙurin nasa, ya san wanda yake yana da ƙarancin haƙuri, ya san akwai mai tsinkaya da mai hangen nesa, ya san akwai mai amana, ya san akwai jarumi wanda bai san tsoro ba ko ta wace irin fuska. Saboda haka yana lura da wannan. Duk wanda ya ga yana da wata baiwa, to za a ja shi a ɗaga alƙadarin wannan baiwar, a bashi wani aiki wanda in ya aiwatar da aikin wannan baiwar tasa za ta ci gaba da haɓaka har illa ma sha Allahu. Wannan shine jagoranci. Ka fahimci mutanenka, sannan ka fahimci baiwar da Allah ya musu, sannan ka kowanne ka ɗora shi akan baiwar da aka ɗora Allah ya halicce shi akai, ka kuma ɗaure masa gindi a kanta. To wannan baiwar za ta haɓaka, ta amfani kanta, kuma ta amfani mutanen da suke take raye da su, ta kuma amfani wanda za su zo nan gaba shi ma. Shi yasa alayhi salatu wassalam aka ga sirrinsa ga baki ɗaya, sai Huzaifatu ibn Badr al-Yamani radiyallahu anhu shi ya gayawa duk wani munafiki da yake zamanin Annabi alayhi salamu, ya gaya Huzaifatu dan Badr al-Yamani, wani dan wani munafiki ne, wani dan wani munafiki ne, ya ware. Ya dubi Abu Ubaida ibn al-Jarrah sai ce aminu hazihi al-umma, li kulli ummatin aminun, wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sannan Annabi alayhi salatu wassalam ya duba Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu wajen jarumta, sai ya sa masa Saifullahi al-Maslul, wato takobin Allah zararre. Wato akwai jarumta, akwai yaƙi, babu tsoro, babu taraddadi. Duk garin da Khalid itan ba ce kai ya labarin gari kaza, sai matan garin gaba ɗaya su ga mazan su sun ruɗe sun tsinke, ce me ya faru ne? Sai ce ai Khalid ne ya ambaci sunan garin nan. Dan an ce a Mu'uta da abu ya kare, musulmi ba su da yawa, yan dubbai ne. Duka duka musulman da suka tafi Mu'uta da kyar za su haura musulmi 5,000. Shi kuma Imperator na ƙasar Rome ya turo mutum mai sunan mutum soja, ya turo soja sama da 200,000. Annabi alaihi salam daman da za a tafi yaƙin sai da ya faɗi wanda za su jagoranci yaƙin mutum uku. Akwai Ja'far ibn Abi Talib, akwai Abdullahi ibn Rawaha, akwai Zaid ibn Harisa radiyallahu anhum. Sai ce in ɗaya ya rasu ɗaya ya karɓa, in ɗaya ya rasu ɗaya ya karɓa, in ɗaya ya rasu ya karɓa. Daga nan ko musulmi su zaɓi wani da kansu. Daga nan suka tabbatar wa'annan duk ba za su dawo. Tun da ya faɗi wannan alayhi salam, suka yi wasiya, suka yi munna. Aka kwaje shi Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu a lokacin yi wannan shahadar, Abdullahi dan Rawaha radiyallahu anhu ya wannan shahadar, Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu shi ma wannan shahadar. Nan da nan musulmi tunda an bar musu ƙofa a buɗe, sai suka zaɓi Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu wato ya tafi da yaƙin. Khalid ibn al-Walid ya karɓa, shine ya musu jagora. Annabi alaihi yana Madina, amma yana kallon duk abin da ake a yaƙin, yana ba wa sahabbai labari. Shi yasa Mu'uta Annabi alaihi bai je da kansa ba, amma aka ambace ta gazuwa, saboda kamar yana gurin ne, duk abin da yake gudana yana gane cikin Madina, yanzu wane ne, yanzu an yi kaza, yanzu an yi kaza. Sai ce yanzu Saifullahi al-Maslul, a nan ya bashi wannan lakabin, ya karɓi wannan. An ce da ya tashi Khalid radiyallahu anhu a lokacin sai da ya nemi takobin da ya fi kowane takobi ƙarfi da lafiya ya karɓa, sai da takobin ya karye, ya sake ce a bashi wani wanda ya fi kowanne ƙarfi ya karye, sai da ya karye takuba guda 9. Daga nan kuma babu sauran takobi da zai iya karɓa ya riƙe.
Amma a wannan lokacin shi kadai duka da sara da takobi sai da ya kashe mutum 5,000 ba tare da ya ji gaji kwaninsa ya gaji ko kuma ya sage ba. Idan haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya zaɓe shi ya ɗora shi akan wannan. Saboda haka ita ce ƙiyada. Duk abin da Allah ya maka baiwa sai a ɗora ka akai, a kuma ɗaure maka gindi, wannan baiwa sai ta haɓaka, ta ƙasaita, ta gawurta, sai ta zama mai amfani. To waɗannan abubuwa guda biyar da su Ubangiji Annabi alaihi salatu wassalamu ya raya baiwa wakin da Allah ya wa sahabban sarwanullahi alaihim, da shi ne Annabi alaihi salamu ya wasa su, ya saita su, ya kuma harba su alaihi salatu wassalam, suka samu suka tafi.